Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina murna da farin cikin sake kasantuwar mu a tare a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV. Bayan tsawon kwanaki da aka ɗauka ba tare da uploading na bidiyo a channel ɗin ba akai-akai kamar yadda aka saba. Hakan ya faru sakamakon yanayi na azumin watan Ramadan da kuma wasu commitment ɗin. Da farko dai ina taya wa dukkanin 'yan uwa musulmi na faɗin duniya murnar idin, ce murnar bikin shagulgulan ƙaramar sallah, musamman subscribers ɗinmu na wannan channel ɗin na Bin Usman TV. Muna fata ya karɓa ibadunmu na watan Ramadan da ya gabata. Sannan muna fatan Allah nuna mana wani watan na Ramadan mai zuwa, amma fa idan da rai da lafiya. Sannan bugu da ƙari, ana mai neman afuwar 'yan uwa masu bibiyar mu a wannan channel ɗin Bin Usman TV bisa ga rashin zuwa da bidiyoyin da ya kamata a ce an zo da su a kwanakin baya da suka shuɗe. Akwai bidiyoyi game da abubuwan da za mu yi ko kiyaye su domin tseratar da Pi coin namu. Mun yi na ɗaya amma ba a ɗora ba. Sannan akwai batutuwa game da ko Satoshi da abin da ya danganci shi Core ɗin kamar na MetaMask haka da sauransu. Wanda alkawari ya gabata akan wasu batun da dama, amma tsarin Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya kaddara ba a samu damar zuwa da su ɗin ba. Sannan ga videos waɗanda suka danganci KYC na Pi da migration zuwa mainnet da sauran ɓangarori wanda 'yan uwa suna da buƙatar hakan matuƙa gaya, shi ma kuma an samu akasin ba a zo da su ba ɗin. Sannan ga sharhin update da suka fita ƙwara biyu, ɗaya na ƙarshen watan Ramadan, ɗaya kuma na farkon watan ƙaramar sallah, shi ma ba a zo da bidiyo a kansu ba, da sauran batu da dama. Wanda da fatan za ku yi afuwa tare da yin uzurin rashin zuwan nasu yadda aka saba a baya. Wanda a taƙaice dai a cikin watan Mai da za mu shiga, insha Allah za a yi ƙoƙarin sauke duk wasu basuka na bidiyon da ba a zo da su ba. Duba da cewa watan Jun wata ne na musamman da za mu shiga cikinsa, inda a cikinsa ne muke sa ran fara sanya darussanmu akan cryptocurrency. Da haka sai a shirya da videos da za su zo tululu. Duk da haka a yanzu kafin mu fita daga watan April, haka za mu zo da fassara da sharhi na sabon update ɗin ƙwara biyu na Pi Network, amma kuma a taƙaice kuma a dunƙule za a zo da su, wanda za su biyo bayan wannan bidiyo insha Allah. Sannan za a zo da bidiyon da har zuwa yau ɗin zuwan nasu yana da amfani a gare mu game da Pi da kuma Core ɗin da sauran ɓangarori insha Allah cikin watan Mayu mai kamawa. Sai dai a ƙarshe ina neman ji daga gare ku cewa shin akwai wata shawara ko tunasarwa game da shin wane bidiyo ya kamata a zo da shi a wannan channel ɗin kuma ba a zo da shi ba ɗin? Duba da cewa za a iya yin alƙawarin wani batu kuma a manta, kasantuwar ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Sannan don Allah ina mai roƙon wata shawara ko tunatarwa ce kuke ganin za ku bayar zuwa ga wannan channel ɗin Bin Usman TV na abubuwan da ya kamata a ce ana aikata su a channel ɗin, ko kuma na abubuwan da ya kamata a ce mun guji aikatawar wanda kuke ganin ba daidai ba ne a tafiyar, ko kuma wasu abubuwan na kuskure da yake faruwa a channel ɗin da ya kamata a ce an gyara su. Kuskuren ya haɗar da yadda ake fitar da videos ɗin ne, ko kuma bayanan da suke zuwa a cikin videos ɗin da sauran abubuwan da mu ba za mu iya gano su ba. Dole ne babu makawa za a samu guraren da an yi abubuwan da suke ba a kan gwadabe na daidai ba. To don Allah a taimaka a sanar da mu a comment section da ke ƙasan wannan bidiyo, duba da cewa da feedback na al'umma ne ake fahimtar guraren da suke da ɓaraka sai a tattoshe su. Shi mutum a karan kansa ba lallai iya fitar da ko kuma ya iya shinshinar guraren da yake na kuskure da yake aikatawa ba har ya gyara. Sai dai wani a gefe ya nuna masa ya ce a ɓangare kaza an samu akasi kaza. Wannan yana da muhimmanci. Sannan a ƙarshe, waɗanda suka yi tambaya a baya amma ba su samu amsar tambayar ba ko kuma ci gaban amsar tambayar nasu, to su daure su sake miƙa tambayar a wannan bidiyon. Sannan wannan zai zama ko ba a yanzu ba kamar sata amsa ko zuwa nan gaba, idan aka samu wani akasi mutum ya yi tambaya amma kuma sai aka samu akasin bai samu ƙarashin tambayarsa ba, to mafi shawara shine da zarar an fitar da sabon bidiyo sai ya sake miƙa tambayar a wannan bidiyon domin samun amsar cikin gaggawa, musamman waɗanda tambayoyin nasu cikin gaggawa suke da buƙatar amsar nasu. Sannan ga masu miƙo tambayoyinsu a WhatsApp, a daure Don Allah a rinƙa ɗora su tambayoyin a bisa ƙa'idoji da aka gindaya cewa idan tambayar ya gagara a iya fasalta ta ko kuma zayyana ta a comment section da ke YouTube ne kaɗai, shine a lokacin mutum zai turo ta WhatsApp ɗin. Mun fi buƙatar a tambayar a YouTube fiye da ka turo ta WhatsApp ɗin. Sannan a yi ƙoƙarin gyara kalamai masu tsauri lokacin isar da wani saƙo ta WhatsApp ɗin, wanda duk waɗanda suka yi makamancin irin waɗancan lafuza ɗin, to an yafe musu 100%. Muna fatan mu ma za a yafe mana idan an same mu da kuskure ko kuma an same mu da wani furuci wanda ya tsallake ƙa'ida. Wannan dai shine a taƙaice, sai mun ji daga gare ku. Muna murnar farin cikin kasance ku tare da mu a wannan YouTube channel ɗin